الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وسلت الدم عن وجه عائذ بن عمرو.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shafe jini daga fuskan nan ta Aizu ɗan Amru.
وكان جرح يوم حنين.
To a ranar Hunaini ne aka yi masa wani miki.
ودعا له.
Sai shugaba da aka zo da shi sai manzo Allah ya masa addu'a.
فكانت له غرة كغرة الفرس.
Inda shugaba ya sa hannun a fuskarsa ya goge jinin ya yi masa addu'a, sai ya zama wani wajen haske yake kyalkyali yake yi gurin, saboda hannun annabi da ya taba gurin nan.
ومسح على رأس قيس بن زيد الجذامي.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shafi kan Kaisu ɗan Zaidu Aljizami ya yi masa fara addu'a.
فهلك وهو ابن 100 سنة ورأسه أبيض. وموضع كف النبي صلى الله عليه وسلم وما مرت يده عليه من شعره أسود.
Shi wannan bawan Allah Kaisu ɗan Zaidin Aljizami, shugaba yi masa addu'a a ka ya dafa kansa. To lokacin da iwa fati shekararsa 100 a duniya, kansa gaba ɗaya babu gashi ko baki ƙwaya ɗaya, duk kansa fari ne tas, amma inda shugaba ya ɗora hannunsa baki ne siɗik. Inda hannun shugaba ya taɓa, duk gashin da shugaba ya taɓa bai zama fari ba.
فكان يدعى الأغر.
Sunansa Al'agarru. Sarkin haske kenan.
وروي مثل هذه الحكاية لعمرو بن ثعلبة الجهني.
An ruwaito misalin irin wannan hikaya ga Amru ɗan Sa'alabata Aljuhani.
ومسح وجه آخر.
Shugaba ya shafi fuskar wani bawan Allah.
فما زال على وجهه نور.
Sai haske ya dinga kyalkyali a fuskar wannan bawan Allah.
ومسح وجه قتادة بن ملحان.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shafi fuskar Qatadatu ɗan Milhana.
فكان لوجهه بريق.
Sai fuskarsa ta dinga walƙiya.
حتى كان ينظر في وجهه كما ينظر في المرآة.
Idan ka zo kusa da wannan sahabi da ake kiransa Ibn Sa'alabatal Juhani, Amru ɗan Sa'alabatal Juhani, Qatadatu ɗan Milhana, to in kana so ka duba fuskarka, to kalli fuskarsa, sai ka ga jikinka a jikin fuskar wannan sahaba, saboda shugaba ya masa addu'a.
ووضع يده على رأس حنظلة بن هزيم وبرك عليه.
Shugaba ya dafa kan Hanzalatu ɗan Hiziyam ya sanya masa albarka.
فكان حنظلة يؤتى بالرجل قد ورم وجهه والشاة قد ورم ررقها فيوضع على موضع كف النبي صلى الله عليه وسلم فيذهب الوبر.
Idan aka zo da mutum fuskarsa ta kumbura, ko akuya nonanta ya kumbura, to yadda ike yi sai ya ce ka zo zan baka magani. To da ka zo kana shigowa sai ya tuɓa hularsa ko ya cire rawaninsa, ina ciwon yake? Da ka nuna mar sai ya sunkuyo da kansa ya goga maka inda shugaba idafa a kansa, a take za ka warke. Ƙwarai.
ونضح في وجه زينب بنت أم سلمة نضحة من ماء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yayyafi, ya yayyafa ruwa a fuskar Zainabu yar Ummu Salamata, ya yarfa mata ruwa hakan nan.
فما يعرف كان في وجه امرأة من الجمال ما بها.
To amma ba a san daga ran nan ba a san wata mace a duniya da fuskarta take da kyau kamar fuskar yarinyar nan ba, saboda ya zuba mata wannan ruwan. Isa Shehu Ibrahim ya ce wa hasilu hazal qawli innaka rahmatun minallahi. Gaskiyar magana ba wani bayani da za a dinga yawan yi da yawa. Kai ɗin nan ya Rasulallah baka zamo ba face rahama ce kai zallata daga Allah. Sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Duk wanda ya jingina da annabi ya samu sa'a. Duk wanda Allah ya jingina shi da annabi ya nufe shi da arziki. Duk wanda Allah ya yadda ike ganin daraja annabi, ike ganin albarkan manzan Allah, ike ganin hususiyar annabi, to Allah ya nufe shi da alkhairin duniya, ya nufe shi da alkhairin lahira.
ومسح على رأس سبي به آهة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama an kawo wani yaro gurinsa, bihi ahatun, a kansa kora ce ta mamaye kansa, ba inda za ka samu silin gashi a kan yaron nan, kai ya zama kamar an kunna masa gobara a ka.
فبرأ واستوى شعره.
Shugaba malam aka ce wannan yaro ne game da larurar kora, kai ya koke gaba ɗaya. Sai shari'at ya ce a matso da shi. Hannayen nan nasa guda biyu masu albarka da ya ɗora a kan yaron nan, sai aka ce wastawa sha'aruhu, sai ga gashi ya kwanta a bayan yaron. To shikenan a tashi a tafi.
ومثله روي في خبر المهلب بن قبالة.
Misalin irin wannan an ruwaito shi a cikin labarin nan na Muhallabu ɗan Ƙubalata.
وعلى غير واحد من الصبيان والمرضى والمجانين.
Sannan akan kawunan ba ɗaya ba daga cikin yara. Yara shi sa halar shugaba in aka dinga kawo yara, sai ka zo ka tarar da yara ba iyaka a gurin nan. Wai ɗauki wannan ya ajiye wannan, ya ɗau wannan ya ajiye wannan. Kowace uwa ba ta ƙasa a gwiwa, sai ta ce a ɗauko ɗanta a kawo shi, shi ma ya samu albarka. Wal marza, da marasa lafiya, wal majanini, da mahaukata, dukkaninsu sun warke, yaran sun samu albarka.
وأتاه رجل به أجرة فأمره أن ينضحها بماء من عين مج فيه ففعل فبرأ.
Wani mutum ya zo gurin manzan Allah a tare da shi da kayan maza, shine 'yan marainan mutum su girma, su girma su wuce tunani, mutum yana tafiya suna rinjayas. Wannan kayan maza ciwo ne mai tsanani, shi ma ya zo gurin manzan Allah, ka halin da nake ciki ya Rasulallah. Shugaba saboda karama da mu'jiza mala sai ya ce da shi ka tafi, jiya na yi tofi a wata rijiya, maganinka ne aka ajiye ma jiya, ka je ka ɗiba. Yanzu saboda tsananin kamala mala, yanzu mai magani ne sai ya ce to ai tun da magani zan ma ba wani kunya, buɗe kayan maza ma kowa ya gani amma maganin. Amma saboda jamalan manzan Allah, Allah kuma ya sanar da shi gobe fa wani zai zo mai kayan maza, sai ya je wata rijiya i tofi a ciki. Wannan tofin na wannan mutumin ne, in ya zo ya kawo ƙarar gobe a gaya masa ya je ya ɗauka. Shi kenan sai ita fi. Shugaba ya ce abu ɗaya za ka yi, ka je a sa guga a rijiyar a ɗebo ruwan rijiyar, ka tsuguna ka zuba ruwan rijiyar nan akan wannan kayan mazar, sai ka taso ka dawo ka zo gabana. Da ya je ya ɗebi ruwa ya zuba, sai i dawo yadda kowa yake, ya zubar da kayan mazan a nan gurin.
وعن داوود.
An karɓo daga Ɗawusu.
لم يؤت النبي صلى الله عليه وسلم بأحد به مس فسك في صدره إلا ذهب المس الجنون.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa zuwan masa da wani mutum da ike da shafar aljani ba, face sai shugaba ya yi bugu a ƙirjinsa. Da ya bugi ƙirjinsa, hauka ya tafi.
ومج في دلو من بئر ثم صب فيها ففاح منها ريح المسك.
An zo masa da cewa ga wata rijiya, ruwan cikinta ya gurɓata. Sai manzan Allah ya ce a ɗebo guga ɗaya daga ciki, sai ya yi tofi, sai ce a mai da wannan gugan da i tofin a ciki, a je a mayar da shi cikin rijiyar. Da aka je aka mayar, sai aka ji ƙanshin almuski yana tasowa daga cikin rijiyar.
وأخذ قبضة من تراب يوم حنين ورمى بها في وجوه الكفار.
Yana daga wannan mu'ujiza ta annabi, ya kama ya riƙi danƙi ɗaya na ƙasa ranar da aka yi yaƙin Hunaini. Kafirai su sun fi 12,000. Da shugaba sallallahu alaihi wasallama i watsa musu wannan danƙin ƙasa na hannunsa, sai ya watsa musu, sai ya ce me?
شاهت الوجوه.
Duk fuskokinku sun munana, ku fada cikin wahala.
يمسحون القذى عن أعينهم.
Malam, kowa sai ijuya, banda shafe ƙasa daga idansa babu abin da ike yi. Kowa ji yake shi kaɗai aka buɗe idansa aka zuba masa wannan ƙasar.
وشكا إليه أبو هريرة رضي الله عنه النسيان.
Sayyidina Abu Huraira ya kai ƙarar mantuwa gurin manzan Allah, ce mantuwa ce da ni, ba na ga duk abin da ka faɗa ina so na riƙe, amma sai in manta.
فأمره ببسط ثوبه.
Shugaba ya ce to shikenan, ciro mayafin jikinka ka shimfiɗa a nan gabana. Yanzu ba ma direct za a yi masa a tofa mar aka ko a dafa kansa ko a yi mar wani abu ba, saboda yalwan manzan Allah a cikin mu'jiza. Yalwarsa yadda duk ike so haka Allah zai yi. Sai ce ciro mayafinka. Da ya ciro mayafinsa sai ya shimfiɗa.
وغرف بيده فيه.
Sai ya dinga kamfato masa da hannunsa a cikinsa, aka ga ya sa hannu a cikin iska, a cikin hawa, ya kamo wani abu ya zuba masa a ciki, ya kuma kamowa ya zuba mar, ya kuma kamowa ya zuba mar.
ثم أمره بدمه.
Sannan sai shugaba sai ya ce ɗauki ka lulluɓa da mayafin.
ففعل.
Sai ya ɗauki mayafin ya lulluɓa a jikinsa.
فما نسي شيئا بعد.
Daga ran nan bai kuma manta komai a duniya ba.
وما يروى في هذا كثير.
Abin da ake ruwaitowa a cikin wannan da yawa, in ji alƙali Iyad. Abu ya ce abin fa da yawa fa, ɗan wannan zan ta bayani sai a cika a shafa ba a gama ba.
وضرب صدر جرير بن عبد الله ودعا له.
Jariru ɗan Abdullahi ya zo gurin shugaba ya ce ya Rasulallahi, mushkila ta dame ni, an hau doki ban faɗo ba, ba zai yiwu ba. Kullum in na hau doki faɗowa ta waje ba, in targaɗa hannu, in yi tsagewar ƙashi, in make hannu, ba abin da ba na yi. Ce wannan ne shi ce matsala ta kurun, saboda karatun da ake koya wa mutane cewa in mushkila ta zo, Allah ya sa warware matsala a hannun Annabi Muhammad, ya sa warwarewar damuwa, ya sa albarka, ya sa tabbata a hannun Annabi. Ke sa komai ya samu gurinsa za su zo. A in ba haka ba, ba sai ya tafi gurin masu horar da dawaki ba, a koya masa yadda ake zaman siddi da yadda zai dinga kama linzamin, An dokin nema mugu a gyara masa, a ce ya siyar da shi ya canja wani wanda ba zai dinga buga shi da ƙasar ba. Duk bai tunanin wannan ba, sai taho gurin manzan Allah. Shugaba ya ce to matso, bismillah, matso nan ai maka maganin daina faɗowa, ba za ka kuma faɗowa ba. Yana matsowa, kaga ba za a ce to yanzu dinga karanta kaza, dinga karanta kaza. A jikin zatin annabi akwai wannan maganin, ba ma sai an ce je ka dinga karanta suna kaza na Allah ko ka dinga kaza ba. Yana matsowa ce buɗo ƙirjinka, ya buɗo, sai idda ki ƙirjin, ya ce je daga yau ba za ka kuma faɗowa ba.
فصار من أفرس العرب وأثبتهم.
Daga ran nan aka rubuta sunansa, in an ce wane ne shugaban sadaukai mahaya dawaki wanda suka fi kowa iya linzami a duniya, to shi za a rubuta sunansa a farko.
ومسح رأس عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب وهو صغير.
Shugaba ya shafi kan Abdurrahman dan Zaidu dan Haddabi dan uwan Sayyidina Umaru a lokacin yana ina shekarun tasowa.
وكان دميما.
To yana da yanayi haka wanda in mutane sun gan shi za su ce ba kamar irin sauran mutane yake ba, ai sahabin manzan Allah ne. Yanzu ka ce da sahabin annabi mummuna, ba zai yiwu ba, ba da mama a tare da su sai albarka. Wanda iga annabi Muhammadu ya zauna da shi, yau ga mu'ujiza ma za a yi masa, ai babu muni a tare da su.
ودعا له بالبركة.
Shugaba aka iyayensa ne suka kawo shi saboda sun ga irin yadda yake da siffa. To wannan in ya taso mutane ma ƙarshen su dinga raina shi, suna izgilantar da shi. Kai shi gurin manzan Allah, aka kai shi gurin shugaba da yi masa tofi, ba a ga kyakkyawan yaro a duniya irinsa ba.
ففرع الرجال طولا وتماما.
A nan ya zarce mazaje a cikin tsayin zati da diri da kyan fuska da kyan zahiri da baɗini.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن ذلك ما أطلع عليه من الغيوب وما يكون.
To yanzu wannan fasali zai yi magana akan yadda manzan Allah yake ba da labaran gaibu na abin da ya kasance an tafi ya wuce ba a san shi ba, zai zo da bayaninsa. Sannan da abin da nan gaba za a yi shi, ma kana wa ma ya kunu. To yanzu mutane can da suke ta maganganu ba su san an yi wannan fasalin ba ne a cikin a duniyar nan. Su da rabo malam. Kaga dai fasali ne guda alkali ya yi. Labarin fake, labarin gaibu wanda ike a ɓoye ba a san shi ba, ya huce gaibu ne, to da wanda nan gaba za a yi shi. Sai ya ce to nan gaba fa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
والأحاديث في هذا الباب بحر لا يدرك قعره.
Alƙali Iyad ya ce to hadisai fa a wannan babi wani irin kogi ne da ba a riskar ƙarshensa.
ولا ينزف غمره.
Ba a iya yashe zurfin wannan kogin.
وهذه المعجزة من جملة معجزاته المعلومة على القطع.
Shi ne da Shehu Ibrahim ya yi nazari ya samu faidi daga halar shugaba, da itashi salati sai ce salatun ala ainul guyubi wa gaibiha. To yanzu masu cewa ai ina labarin shugaba ya san gaibu, ai bai san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ya mutum ya je ɗauko wata aya wanda ka zo gaban alkali ya koya ma fasara ayar mana. Kai ka iya larabci ne? Ka san nassin alkur'ani? Ka iya tafsiri?
Shi in ana maganar irin wannan, shi tafsirin fa sai an bincika waye ya iya yin sa. Ya kunu zul ifta gaziral ilmi asalan wa far'an ma'a husnul fahmi, wanda zai ba da fatawa malaman duniya sun ittifaki sai ya haɗa wasu sharaɗai. Na farko, i zama mai yawan ilimi kamar mamakon ruwan sama. Ya zama ya san asalan wa far'an, ya san usulu, ya san furu'u. Idan ya san usulu, ya san furu'u, to sannan ya zama yana da husnul fahimi, yana da kyakkyawar fahimta. Idan ya san usulu, ya san furu'u, ga ilimai masu yawa, amma ba shi da kyakkyawar fahimta, ba zai ba da fatawa a duniyar musulunci ba. Sannan sharaɗi na gaba, yufassiru sunnata wal kitaba, zai iya fassara alkur'ani, shine sharaɗi na gaba. To yanzu daga nan sai a dawo da kai magana a ce me ake nufi da zai iya fassara littafin Allah? A ja baki kurin wannan tarjama sunansa, abin da ake yanzu tarjama, kama a ce bature izo za shi kasuwa, ka raka shi, idan zai sai abu ya faɗa ma da turancin, ka gaya wa mai abun. Iyaka abin da ake kenan yanzu. Amma ainihin fassara, to ta ya za a yi ta, malam? Wanda su iya wannan ba su da yawa, ba su da yawa wallahi. Fassara ƙur'ani da fassara hadisin Annabi Muhammad ba aikin kowa da kowa ba ne, ba aikin kowa ba ne. Amma kowa ya ara ya yafa ya ce sai ya yi. Ya zo a samu haldu a ciki, mutum ya je ya fada cikin musibar da har abada ba zai fita ba. Saboda me? Ai karantawa na yi na gani. Nan ku a karatun nasa babu ganewa ko ƙanƙanuwa, saboda babu husnul fahimi. Sai waɗanda kuma Ubangiji ya riga ya yimƙe zuciyarsu, waɗanda kuma Allah ya jarrabe su, su makiya manzan Allah ne. Da wannan da abin da yake layan zahul inawu illa bima fi. In kaga ƙwarya ta zubo da ruwa, to ruwa ne a ciki. In kaga ƙwarya ta zubo da nono, to ba ruwa aka zuba ba, nono aka zuba to za ta fito da abin da yake cikinta ne. Amma banda haka, meye dalilin cewa ba ma buƙatar kaza a gurin wani? Wane dalilin ne zai jawo haka? Wane sababin ne zai sa ɗan adam ya faɗi haka? Eh, babu wannan dalilin. Da ka san waye shi kuma Allah bai saka maka wannan ƙiyayyar ba, to ba za ka iya faɗa ba, za ka iya ba. To shi ya wuce irin ilimin da ka sani, ilimin da ike gaban ilimin kama ya wuce wannan gurin. Yanzu wannan fasalin ilimin gaibu ne fa, ilimin ɓoye, ilimin fake, wanda i gabata kaunu ba su san shi ba, ba wanda i san shi, sai kuma wanda za a yi nan gaba. Nan na gaya wa 'yan uwa hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito na Sayyidina Abu Huraira ya isa misali. Sayyidina Abu Huraira cewa i da na zo na tsaya, abin da ike sasaƙata a cikin jikina shine yunwa ta tasamma za ta halaka ni. Ina tsaye, Sayyidina Abubakar ya zo. Kaga su auliya'u akwai kashafa a tare da su, akwai kashafi. To akwai abin da in yi dukka duk ƙarfin walittaka ba za a yi idrakinsa ba. Don haka Sayyidina Abubakar da izo ya kalli Sayyidina Abu Huraira, babu abin da ya gane a jikin Abu Huraira. Haka ya kama hanya ya tafi a tan. Sayyidina Umaru ma haka izo ya kama hanya ya tafi. Amma Sayyidina Abu Huraira ya faɗa ƙararra, Imam Bukhari suka rubuta Cewa da ikalle ni yana zuwa, in ji sai na Abu Huraira, sai ya ce fa'arafa ma fi nafsi. Yana zuwa sai isan abin da ike cikin zuciyata, wa ma fi wajehi, da abin da ike cikin fuskata. Shikenan ya ɗauke ni muka tafi, ya yi mun maganin abin da ike baɗini na, yi mun maganin abin da yake zahiri. Wannan kuma sahabi ne ya faɗa, ana nan ana karantawa.
وهذه المعجزة من جملة معجزاته المعلومة على القطع.
To wannan mu'ujiza tana daga mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama al-ma'lumati, wacce take a sani alal kadai a yanke. Shi sa su masanansa sai suka ce habahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa a'ata wa nayyafa. Yanzu malam, tunda Ubangiji ya ce a ɗau annabi a kai shi halarar sama, ine masa kirari yana cewa wa huwa bil ufuqil a'la. Yanzu shine zaka ce wai kai a iliminka zaka yi masa wani gefe da kai a ganinka bai kai gu kaza ba, bai kai gu kaza ba. Abin ba a cewa komai.
الواصل إلينا خبرها على التواتر.
Wacce labarinta ya zo zuwa gare mu a jere a jere.
لكثرة رواتها.
Saboda yawan masu ruwayarta.
واتفاق معانيها.
Da haɗuwar ma'anoninta.
على الاطلاع على الغيب.
A bisa tsinkaya a bakan gaibu. Komai Allah ya bashi. Haka Maulan Mushewa Ali Harazimi ya ce shugaban talikai duk abin da ka sani na Allah ne ya ɗauka ya bawa annabi. Ce in akwai abin da bai bashi ba to ƙwaya ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne tak. Abin da bai bashi ba a ce shi Allah ne, to bai bashi wannan ba. Bari ma dai shi Abdullahi wa Rasulu, shi bawan Allah ne, manzan Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Duk ahalul haƙƙi akan wannan ka'ida suke. Ba a taɓa samun wanda ike kan tafarkin gaskiya ya tsallake wannan ka'idan ba. Manzan Allah bawan Allah ne, manzan Allah ne. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi la taksashil kufra. Ka ce bawan Allah ne, shugaban halitta Allah ne, to ita jero lissafin makamai. Kar ka ji tsoron za a ce kai kafiri ne. Kai ta faɗa, kai ta faɗa, ka dinga cewa a ta awwala tauhidi, awwala zakirin wa awwala mazkurin wa rabbi bihi asara lahu wa ilaihi kullu shay'in ya'ani fa innahu habibu ilahi al-arshi nada bihil amra. Shehu Yusuf Nabhani ya ce ni ma haka zan faɗa. Bale na'am anta makhluqun walasta bi khaliqin. Tabbas na yadda kai abin halitta ne, kuma bawan Allah ne kai, kuma ba kai ne mahalicci ba, ba kai ne Allah ba. Walakin lakar rahamanu qad wakala amra. In dai lamarin Allah ne to ana neman sa gunka za a zo. Hajar Allah kamar ƙwayar zarra ta fita ta tafi wajen wani ba ta hannun wannan shugaban ba, ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. Haka yake.
حدثنا الإمام أبو بكر محمد بن الوليد الفهري إجازة وقرأته على غيره. قال أبو بكر: حدثنا أبو علي التستري، حدثنا أبو عمر الهاشمي، حدثنا اللؤلؤي، حدثنا أبو داود، حدثنا عثمان بن أبي شيبة، حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة قال.
Wannan hadisi na Abu Dawuda ne daga Sayyidina Huzaifatu ibn al-Yaman, wannan babban sahabi na annabi.
قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما.
Yace shugaban talikai ya tsaya a cikinmu akan wani matsayi wata rana. Ce wata ran shugaba ya fito, malam yana Domin kullum akwai mazharin da yake bayyana da shi a gabansu. Wannan dalilin ya sa idan aboki da aboki an haɗu, ɗaya ije kasuwa, ɗaya i dawo, sai su duk sai su dawo su zaman su, ba inda suke zuwa. Wannan dalilin ya sa ahalin siffa ba sa ji, ba sa gani, ba ruwansu da abinci, ba ruwansu da kayan sawa. Su su zauna suna kallon shugaba, suna ganin da'iratul ahwali, halaye ne kala kala kashina, saboda mashi'ar Allah ce. Da isauka a duniya a cikin khilafa uzuma ya sauka, khalifatullahi al'azam, khalifan Allah ne. Allah da ya saukar da shi a doron ƙasa, duk sakan ɗayansa aikin Allah yake yi. Ba a taɓa yin sakan ɗayansa ya tafi ba aiki ike wa hadaratu zatil aliyatu ba. Ka gan shi a kwance, ka gan shi a tafe, ka gan shi yana duk baki ɗaya, shi rayuwarsa daga Allah ne. Isa kake jin ita sai da Aisha tana cewa kana yazkurullaha fi kulli aya ne. Ai sakan ɗaya bai faɗi Allah ba, ba zai yi ba. Kuma rabbani ne, na Allah ne, komai nasa na Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya yi shi ne magana. Idan ma kamar yadda ake faɗa, malamai malam in sun faɗi wani abun, wani abun sai su ce amma dai gaskiya ba mu san hakikanin lamari ba, sai Allah. Ba san hakikan lamari ba sai Allah. To.
فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه.
In ji fa Huzaifa, sahabin annabi ne, hadisin Abu Dawuda ne, ya ce da shugaban talikai gari ya waye da asuba ya hau mambari sai zai mana huɗuba. Da aka fara huɗuban nan, huɗuba ce idan ga yinta, kasancewa aka yi a wani lokaci sahabin annabi ya ce yana taƙaita huɗuba, ya tahawwalu na bil mau'izati makhafatar sa'amata alaina. Sai idan zai huɗuba sai yi ta gajeriya wacce take cike da ma'anoni, wacce take dan kar a ƙosa. Toran nan da idinga huɗuba, idinga huɗuba, har sai da aka yi zawalin rana bai gama ba, tun asuba har rana ta aka yi sallah a zahar, ya kuma ci gaba da idinga huɗuba, bai daina huɗuba ba sai da aka yi la'asar. Aka yi la'asar ya ci gaba da huɗuba, idinga huɗuba bai daina ba sai da aka zo magariba. Ba maganar ina abinci, ina ruwan sha, a bani na yi magana da yawa ɗan kurɓi ruwa, ba dama. Halara ta yi izini da fa idinga magana, idinga bayani, idinga bayani, sai da na Huzaifa ya ce fa mata raka shay'an, bai bar wani abu ba fi maƙamihi zalika, a wannan matsayin, ila qiyamu sa'ata, har zuwa ranar alkiyama, illa haddasahu, sai da ya faɗa a wannan bayanin.
حفظه من حفظه ونسيه من نسيه.
Wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta ya manta, abin ne da yawa.
قد علمه أصحابي هؤلاء.
Ya ce wallahi sahabban annabi duk sun san wannan bayani.
وإنه ليكون منه الشيء فأعرفه فأذكره.
Ya ce
كما يذكر الرجل وجه الرجل إذا غاب عنه ثم إذا رآه عرفه.
Ya ce to haka al'amuran duniya ni suke a gurina, in ji Huzaifa. Ya ce da abu ya zo, yana zuwa abin kawai sai in dinga tuno zamanin da nake kallon bakin shugaba yana faɗar wannan abin. Da an gama da wannan, na gobe ma da an zo zan dinga tuna sanda bakinsa yake faɗa mana za a yi kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ila kiyamu sa'ati.
نعم.
Kamar yadda mutum yake tunawa da fuskar ɗan uwansa in bayyana, Da ya gan shi kuma sai itina da shi, ashe wane ne wannan. To kama haka nake ganin lamuran duniya a wurina.
ثم قال حذيفة.
Sayyidina Huzaifa sai ya ce:
ما أدري أنسي أصحابي أم تناسوا.
Wai me ya samu waɗannan 'yan uwa na sahabbai? Mantawa suka yi ne da cewa an yi wannan ranar, ko ku a'a kowa ina sane make abin ya a zuciyarsa bai faɗa ba?
والله ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم من قائد فتنة إلى أن تنقضي الدنيا يبلغ من معه 300 فصائدا إلا قد سماه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ji Huzaifa, ice na rantse da Allah, duk mutumin da zai ja ragamar wata saura da za a yi a duniya, wata wato ihtijaj, zanga-zanga, wanda zai ja ragaman mutum 300, ko ya tara mutane 300 ya biya musu karatu, ko ya tara mutanen da sun kai yawan 300 ya ja su kan wani lamari, ya ce wallahi sai da Annabi ya faɗi adadin waɗannan mutanen na duniya ga baki ɗaya. Duk wanda zai ja ragaman mutanen da sun kai 300, manzan Allah sai da ya faɗa mana sunan uwarsa, ya gaya mana sunan ubansa, ya faɗa mana rayuwarsa daga farkonta zuwa tsakiya zuwa ƙarshe. Ila an tankazi duniya, har a tashi duniya. To yanzu na Kano ma guda nawa ne? Eh?
إلا قد سماه لنا باسمه واسم أبيه وقبيلته.
Face sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana sunansa da sunan babansa da sunan ƙabilar da zai fito ma daga cikinta.
وقال أبو ذر.
Abu Zarrin ya faɗa:
لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يحرك طائر جناحيه في السماء إلا ذكرنا منه علما.
Shugaba Shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ji shi Abu Zarrin, ya ce shugaba ya yi wa fati ya bar mu a duniya, amma duk tsuntsun da zai tashi a sama sai da Annabi ya faɗi labarinsa. To yanzu wannan to shine ma'ana khalifatullahi al'azam, wanda zai shi sa kaji Allah yana cewa walillahi al'izzatu li rasuli. Yanzu in banda ƙarfin buwaya da ya za a yi wannan abu? Sayyidina Abu Zarrin fa ice duk tsuntsun da itashi ya kada fukafikinsa a sama, ice billahi lazi Annabi ya taba gaya mana labarinsa. Kaji ba wannan shi ne albaharul muhit. Shi sa shi wace alim ma alal baharul muhit. Kaga abin da zan gaya ma dan uwa, ka taho wajen kogin da ya kewaye duniya, wata turu kasa waƙiya, ka ƙyale kududdufi, la tujidi zama liman shak. Ba za ka iya maganin wato kishirwa ba ga wanda ya kai ka taho gurin kogin da ya kewaye duniya. Sai ya ce fa'a ani habiballahi, abin da nake nufi manzan Allah nake nufi. To yanzu in ba albahar muhiɗi ba, wa ka taba jin an gaya wa haka? Tsuntsu fa na sama fa. Ka tuna da wannan tunaninka, kwakwalwarka ta kai ma duk inda za ta kai ma. To an yi nan an wuce nan gurin.
وقد خرج أهل الصحيح والأئمة.
Ma'abota ingantaccen hadisi da Bukhari da Muslimu kenan.
والأئمة.
Da kuma shugabanni.
ما أعلم به أصحابه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
Abinda shugaban talikai ya sanar da sahabbansa cewa za a yi shi.
مما وعدهم به.
Na daga abin da ya yi musu alkawari, kaza zai faru, kaza zai faru a rayuwa.
من من الظهور على أعدائه.
Na daga rinjaye a bisa maƙiyan nan nasa.
وفتح مكة.
Ya ce za a ci Maka, za a buɗe Maka. Labarin gaibu ne. To kuma an ci Makan, an buɗe Makan.
وبيت المقدس.
Ya ce za a buɗe Baitul Maqdisi, an buɗe shi.
واليمن.
Za a ci Yaman.
والشام.
Za a buɗe Sham.
والعراق.
Da Iraki.
وظهور الأمن حتى تذعن المرأة من الهيرة إلى مكة لا تخاف إلا الله.
Sannan kuma ya ce za a samu zaman lafiya har sai mace ta fito daga Hira zuwa Makka, ba wani abu da za ta ji tsoro a duniya. Ya ce za a yi wannan abun, kuma an yi wannan lokacin a zamanin nasa.
وأن المدينة ستبذى.
Cewa kuma za fa a kawo hari Madina, za a kawo hari Madina, kuma an yi shi. Aka kai kwanaki masu tarin yawa ko sallah ba a zuwa masallacin shugaba. Waɗansu mayaƙa, wani yaƙi da aka kawo, abu ɗaya ake ji idan lokacin kiran sallah ya yi, sai a ji muryar shugaban talikai yana kiran sallah. Ta yaya abin yake ba a san wannan ba.
وتفتح خيبر على يدي علي في غد يومه.
Ranar da ya fito daga Arishu, aka ce Sayyidina Abubakar ya ɗauki tuta, Sayyidina Umar ya ɗauki tuta, yaƙin Haibara. Amma Allah bai buɗe a hannunsu ba. Sai ya ce to gobe zan ɗau tutan nan zan danƙa ta a hannun wani yana nan ina son Allah, Allah ma yana son sa. Yana son manzan Allah, manzan Allah ma yana son sa. Wannan maziya ce. Kashe gari ya ce ina Aliyu ɗan Abi Ɗalibi? Ya ce gobe ne za a buɗe Haibara. Kaga labarin gaibu ne wannan. Eh? Saboda shi yaƙi aka ban mace ce mai ciki, ba a san me zai faru ba. A to shi ya sani. Ha, ya sani mana. Khalid ɗan Walidu da aka zo yaƙin Uhudu, malam da i kalli fagen yaƙin nan, ya ce wanda i shirya wannan rundunar, billahi lazi duk duniyar yau babu kamarsa. Shi wannan shiri da manzan Allah ya yi, ya ce guri ɗaya ne za mu iya cin nasara akan mutanen nan. Kuma sannan a guri ɗayan nan ya riga ya rufe gurin. Ya ce idan sojojinsa kowa ya yi abin da ya ce ya yi, to yau ba za mu ci nasara ba. Abu ɗaya za a yi, idan sojojinsa na kan dutsen can suka sauko, to shi kenan. In suka sauko, to za mu zuba zaratan dawaki a bayan dutse. Idan kawai sun sauka, sai mu shigo da ƙarfin ƙarfi mu shigo ta nan. Sanda ike wannan labarin, kunnen shugaba ina jin zuciyarsa tana wannan bayanin. Sai ya hau dutsen ya ce da su, kar ku ba gurin nan, galabna au gulibna, ko kun ga an kakkashe mu kar ku sako, ko kun ga mun kashe sojojin yaƙin kafirai gaba ɗayansu, kar ku sako, kar ku sako. Ina gaya musu abin da Khalid ɗan Walidu zai yi. Kenan da aka gama kuma sai suka sako ɗin. Sai aka zo aka yi abin da aka yi. To shine ya ce gobe za Ali zai buɗe Haibara.
وما يفتح الله على أمته من الدنيا.
To sannan da aka zo ku sai aka buɗe Haibara ɗin. Sannan shugaba ya ce Ubangiji zai buɗe wa al'umma ta duniya. An buɗe ta ko ba a buɗe ba? An buɗe ta. Ce za a buɗe wa al'umma ta duniya. Yanzu idan na jiya ba su ga labarin nan ba, mu ba mu gani ba.
ويؤتون من زهرتها.
Za a ba su fure ƙayi na daɗin rayuwar duniya. A yau kenan, a yau kenan malam. Babu abin da ka san za a ji daɗin rayuwar duniya da shi, faɗa min wanda aka ce ba a sami yadda za a yi shi ba. Ba wanda ba yi ba. Duk abin da ka sani an yi shi. Shugaba ne ya bayanin, ya ce al'umma ta za su samu wannan abin.
وقسمتهم كنوز كسرى وقيصر.
Sannan ya gaya musu, ya ce akwai ran da za a zo da taskokin Kisra da Kaisaru, za a baje su, ko za ku dinga rarraba su. Kamar yanzu ana zaune a nan a ce taskar shugaban ƙasar Faransa da shugaban ƙasar Amerika. Ai kaga nisan ya yi yawa ko? Munafukai suka dinga cewa yanzu ma karin kumallon safe ma yana gagaranmu, an ce kuma wai za a buɗe Farisa da Kaisara. To kuma sai gashi abin ya faru.
وما يحدث بينهم من الفتور والاختلاف والأهواء.
Da abin da zai abku tsakaninsu na daga fitinu da saɓani iri daban-daban da kuma soye-soyen zuciya.
وسلوك سبيل من قبلهم.
Da kuma yadda su waɗannan al'umma za su bi tafarkin waɗanda suke gabaninsu.
وافتراقهم على 73 فرقة.
Da kuma cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma tasa za ta rabu gida 73.
الناجية منها فرقة واحدة.
Guda ɗaya ce, guda ɗaya ce alfirƙatun najiya, wa'anda su ne za su tsira a gun Allah. Guda 72 nan duk 'yan wuta ne gaba ɗayansu, kuma duk 72 nan an fito da su yanzu, an yi labarinsu. In ka ɗauka Kashiful Ilbasu ma, Shehu Ibrahim ya faɗi daga ta farko zuwa ta ƙarshe. Ya ce kuma a ya rabba Jibril al-Amini fasabbitan ala sunnatil hadi quluba ula'i wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i. Wannan haka Shehu ya addu'a, ke dinga addu'a cewa Ubangiji Allah ka sa muna kan tafarkin wannan farar sunnan nan ta Annabi Muhammad, wadda ya ce lailuha kana hariha, daranta kamar ranar ta yake. Wannan sunna wacce da ita ce ake samun tsarkin ruhi. Shehu yana cewa manya-manyan mu'ujizozin Annabi da Shehu ke lissafawa, kaga sai ya ce amis sunnatul garra'u tasta'silul ahwa. Ashe sunnar Annabi tumɓuke son zuciya take. To ya za mu ga wanda ike da awa sunnar Annabi son zuciya ya lulluɓe shi kuma? To kaga an samu saɓani. To manzo Allah ya ce wacce ta tsiran ƙwaya ɗaya ce tak, alfirqatun najiya.
وأنها ستكون لهم أنماط.
To lokaci ya cika, sai kuma gobe idan Allah ya kai. Allah ya saka wa shaida alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ba mu albarkarsa, Allah ya biya bukatunmu, duk damuwanmu Allah ya tafi da ita, marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana luɗufi, Allah kai mana luɗufi, Allah kai mana luɗufi, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yaranmu Allah kai musu albarka. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jangora, Allah ya masa luɗufi, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan halara tamu, wannan zawiya, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata haske, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara hasken shugaba cikin wannan zawiya tamu. Allah ka gyara halayenmu, laifukanmu Allah ka gafarta mana, zunubanmu Allah ka gafarta mana, dukkanin jama'anmu wanda suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu, waɗanda kuma ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Farma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.